Shugaban Majalisar Dattawa Bukola Saraki ya fito fili ya karyata cewa wai ya guji wancan babban taron da aka yi na jam'iyyar APC. Ya ce abubuwa ne da dama da suka shafi maganar abin da suka shafi kansa, musamman dai kan shari'a da kuma tarukan da aka yi a Ibadan, wanda ya halarci waɗannan tarukan baki ɗaya. Ya ce waɗanda suka ce yana gudu koko zai sayar sheka zuwa jam'iyyar APC, ya ce wannan magana ba haka take ba. A don haka lallai ne tare da jam'iyyar APC, kuma abubuwa za su ci gaba da kankama nan ba da jimawa ba. A yanzu haka dai batun da ya shafi maganar da ake yi ta cewa akwai abubuwan da ake yin faɗi, musamman dai kalaman tunzura jama'a, lallai ne akwai dokar da ya kamata a sa domin tabbatar da cewa na ɗaukar hukuncin da ya kamata wanda suke yi koko a kafafen yaɗa labarai na zamani koko a kafafen yaɗa labarai wanda ake amfani da su. A don haka akwai buƙatar ɗauki wannan hukuncin domin magance irin waɗannan matsaloli ko daƙile yawaita su da ake samu, musamman dai da ke jawo hahawa a Najeriya baki ɗaya. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shiri na 44 na shekara ta 2018. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Aliyu Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ce sai yanzu Najeriya ta fitar da kangin matsin tattalin arzikin da ya dabaibaye ta tsawon shekaru 20 da suka gabata. Ya ce samun karuwar masu zuba jari a Najeriya alama ce da ke nuna samun nasarar gwamnatin sa ɓangaren farfaɗo tattalin arziki. Shugaba Muhammadu Buhari ya bayyana haka ne yayin da ya karɓi bakuncin wasu 'yan kasuwa daga ƙasar Qatar a ƙarƙashin jagorancin tsohon sarkin ƙasar Sheikh Hamad bin Khalifa Al Sani a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Mai taimakawa shugaban ƙasa ta fuskar yaɗa labarai da hulɗa da jama'a Garba Shehu ya taɓa cewa zuwan shugaba Muhammadu Buhari ya sanya Najeriya cikin jerin ƙasashen da ake tururuwar zuwa domin zuba jari. A nasa jawabin, Sheikh Al Thani ya ce shugaba Muhammadu Buhari ya bunƙasa kimar Najeriya a idanun masu zuwa domin yin kasuwanci ta hanyar yaƙi da cin hanci da kuma girmama doka da oda. Shugaban majalisar dattawa Sanata Bukola Saraki ya karyata rahotannin da ke cewa kin halartar tarurrukan jam'iyyar APC da yana da nasaba da yunkurinsa na sauya sheka zuwa wata jam'iyyar. Saraki ya ce bai samu halartar tarurrukan ba ne domin ya ci karo da ranar sauraron tuhumar da ake masa a kotun da'ar ma'aikata da kuma halartar wani taro da ya gudana a jihar Edo. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Yusuf Olaniyo ne ya rabawa manema labarai, ya ce Saraki ya halarci taron musamman akan safarar mutane a garin Benin na jihar Edo, wanda yana ɗaya daga cikin matakan da majalisar dattawa ta ɗauka domin magance matsalar, kuma bai dawo Abuja akan lokaci ba. A ranar da aka gudanar da taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC dai, Saraki ya halarci zaman sauraron shari'arsa da ke gudana a kotun da'ar ma'aikata domin ya wanke kansa daga zargin da ake yi masa. Olaniyonu ya gargaɗi masu yaɗa jita-jitar da mummunar manufa su guji yin hakan, domin babu wani dalili na musamman da ya sa Saraki bai halarci tarurrukan ba face aiki da kuma shari'ar da yake fuskanta. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa INEC ta ce yanzu haka ƙungiyoyi 108 ne ke neman rajista a matsayin jam'iyyun siyasa kafin zaɓen shekara ta 2019. Shugaban hukumar Farfesa Mahmud ya kuma ya bayyana haka yayin da yake jawabi a wajen wani taro na tsawon mako ɗaya da aka fara akan harkokin dandalin sada zumunta na zamani na yanar gizo. Idan dai za a yi tunawa, a cikin watan Disamba na shekara ta 2017 hukumar ta yi wa ƙungiyoyi 21 rajista a matsayin jam'iyyun siyasa. Farfesa Mahmud Yakubu ya ce jimillar yawan jam'iyyun da ke da rajista a Najeriya a halin yanzu ya kai 68. Tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya yi Allah wadai da rikicin da aka yi a jihar Adamawa, inda ya sanadiyar mutuwan mutane 13, waɗanda a cikinsu akwai kakakin jam'iyyar PDP na jihar Sam Zadok. Atiku Abubakar ya ce halin da Najeriya ta shiga na kashe-kashen rayuka abin takaici ne, yana mai cewa mutane ba su da tausayi a zukatansu kuma sun bari son rai ya yi musu katutu a zuciya. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar da ya danganta halin da Najeriya ta shiga da rashin shugabanci na gari. Atiku Abubakar ya roƙi jama'a su zauna lafiya da juna, sannan ya yi kira ga gwamnati ta mai da hankali wajen ganin ta sama wa matasa aikin yi domin gujewa lamari makamancin wannan anan gaba. Jami'an 'yan sanda masu kaiwa 'yan fashi da makami farmaki sun ratsa Sanata Dino Melaye a cikin babbar kotun tarayya da ke Abuja da nufin kama shi. Dino Melaye dai ya ƙi yarda ya fice daga cikin kotun saboda gudun 'yan sandan su damƙe shi. An dai zargi sanatan da laifin shirga wa 'yan sanda ƙarya, inda ya ce wani jami'in gwamnatin jihar Kogi ya ɗauki nauyin kai masa farmaki a kashe shi. An dai ba da belin Dino Melaye akan ₦100,000, sai dai jami'an 'yan sandan ɗauke da manyan bindigogi sun zagaye kotun suna jiran ya fito su damƙe shi. Yayin da jami'an tsaron suka yi kwantan bauna a harabar kotun, tun Dino Melaye ya sulale ba tare da sun ankara ba. Rahotanni na cewa yanzu haka wasu jigajigan jam'iyyun APC da PDP za su haɗu su koma jam'iyyar SDP domin ƙalubalantar shugaba Muhammadu Buhari a zaɓen shekara ta 2019. Shugaban jam'iyyar SDP na ƙasa Chief Olu Falae ya bayyana haka a ranar Alhamis da ta gabata. Falaye ya ce manyan 'yan siyasa daga sauran jam'iyyun Najeriya za su koma SDP domin karɓe mulki daga hannun jam'iyyar APC a zaɓe na gaba.
Sannu da sauka, dan mutanen Gora. Mai saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. Shugaban Majalisar Dattawa Bukola Saraki ya fito fili ya karyata cewa wai rashin ganinsa da ba a yi ba a wajen wancan taron da aka yi na kwamitin gudanarwa na jam'iyyar APC ya tsere ne kuma yana ƙoƙarin cewa zai koma wata jam'iyya. Mai magana da yawun Bukola Sarakin, Yusuf Olaniyan, shine tabbatar da haka. Ya ce Bukola Sarakin lallai ne ba inda ya je, akwai abubuwa da dama da suka shafi maganar shari'arsa da kuma batun da ya shafi maganar taro a Ibadan wanda ya halatta, amma ya ce yana daram a cikin jam'iyyar APC, kuma dukkanin waɗansu abubuwa da za su je su dawo lallai ya sani kuma yana bibiyar su ɗaya bayan ɗaya. A don haka ba abin da zai hana sa zuwa wajen wancan taro na kwamitin gudanarwa jam'iyyar APC, wanda inda yana da lafiya kuma yana gari. A don haka waɗanda suke neman shaha masa kashin kaji dole ne tabbatar da cewa waɗannan kalamai da suke faɗa sun saba wa ƙa'ida. A don haka yana nan daram a cikin jam'iyyar APC, ba zai je ko ina ba. In ma zai je wani wuri ne, ai lokacin da ya koma jam'iyyar APC tun a wancan lokaci din ya koma ne kai tsaye ba tare da wasu ɓoye-ɓoye ba. A don haka yana nan a fili, in ji shugaban Majalisar Dattawa Bukola Saraki. Injiniya Musa Idris shine shugaban jam'iyyar nan ta African People's Alliance a jihar Kaduna. Ya yi ƙarin haske ne kan batun da ya shafi harkar tsaro a Najeriya da irin abubuwan da ya kamata a ce an inganta tsaron da dabaru, musamman dai ga su 'yan sanda da kuma soji wanda ake tura su zuwa waɗannan filaye na daga.
Farkon farawa mun zata lokacin da ake so a kafa majalisa, mun so a ce ya je ya shiga majalisa ya gane su wane ne su shugabanci majalisa, amma mun san ya fita cewa shi ba ruwan shi, su je su yi kansu, duk wanda majalisa ta fita majalisar shugabanni zai aiki da su. Kai kasa a siyasa ba haka. To a nan inda ya fara samun problem kenan da tsarin mulki da kuma ta da mulki a ƙasar.
Wato duk wayannan ababe suna ɗaya daga cikin abubuwan da suka kama wa gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu matsaloli kenan.
Ayo, Ya dama haka ne mana, domin kasan lokacin da ya dawo daga Dubai da ya zagaya ƙasashen Larabawa da ya ga irin dukiyar al'umma da 'yan Najeriya suka sata suka zo jibge wancan wurin. Ai ce mai yayi ya je can, ce mashi ya je ya zo da doka ta ƙasarsa da kuma ainihin ya tattara bayanai wanda zai nuna cewa eh, dukiyar na ainihin Najeriya ne, kuma daga ta hanyar da aka fitar da su. To da ya dawo sai kai kudurori wajen uku ko zuwa huɗu a majalisa. Kudurorin nan magana muke da hayin majalisa ta take ba ta yi kansu ba. Kaga da lokacin da zai aka yi naɗi, ko da misali Saraki da ke wurin yanzu misali shi yake so ya zama shugaba, akwai yarjejeniya da ake yi, za mu so kai mana kaza, shi kuma zai so zai ce su maza su mai kaza misali, sai su yarda, sai ga wasu kudurin su suna ta tafiya. Sai
Injiniya, wasu 'yan Najeriya su iya cewa wani irin yarjejeniyar da ake cewa ana miƙa Ghana must go ne ko dai?
A ba yarjejeniya miƙa Ghana must go ba ne, zaka ce yarjejeniya miƙa Ghana.
To wani za a iya cewa wani irin
A'a, ka san misali, ka san shi akwai abubuwan da yake so. To je ka, ai akwai tuhume-tuhume da ake mashi, wanda magana da muke da kai din an kai shi ainihin CCT, Code of Conduct Tribunal.
Wato wanda ake wa shugaban majalisar dattijai kenan, Bukola Saraki.
Kwarai ko shi misali ba yanda za a ce wa yana zaune a majalisa a yanda da muke a ta mahangan mu a ce ya dawo wasu abubuwa na Buhari su tsallake majalisa bayan ya san cewa in suka fice za abin zai dawo ya zo a yaƙe shi da su, kaga ba zai yadda ba. Kuma kamar da muka sani, da PDP da yan kalilan members na APC ya samu wannan, ya ci zaɓen wannan kujerar nan. Kuma PDP ka ba su tare da gwamnati nan, suna yakan gwamnati nan. Kaga kenan a kullum suna tare da Saraki akan abubuwan da yake yi, kuma a daidai suke gani yake yi. To shi yasa muke ta gani cewa a wancan zubin farkon nan an yi ainihin kuskure, rashin tsara shugabancin majalisa wanda ke shugaban kasa ya kamata ya wannan, kaga bai wannan ba. To yau gashi yanda abubuwa suka kasance, ba ma jin daɗin mulkin, abubuwa da ya kamata ma talaka ba a mashi. Magana da muke da kai ɗin nan yanzu, a ainihin kasafin kuɗin bana ba sa ma maganan shi, an aje ba ma mai tattaunawa. So kaga kenan idan ba an yi tattauna kasafin kuɗi ba aka passing ɗinta ta zama doka, ya zaya ma mutane aiki? To akwai matsala. Kwanakin ba shugaban kasa ya fito ya faɗi ma duniya cewa ga irin alƙawura da ma mutane, ga kuma ya ta hanyar da zai bi ya cika wani alƙawura ma mutane. Na daga cikin su an ce akwai hanyar Kaduna zuwa Kano wanda kasancewa biliyan 100 da ainihin 55 aka yi budget, kuma kuɗin suna cikin tattalin arziki wannan budget na da ke majalisa yanzu. Akwai hanyar railway wanda aka ci za daga Kano za su Daura da sauransu har zuwa Niger misali. Akwai kuma hanyar za daga Lagos zuwa Calabar, ya bi ta Port Harcourt ta tafi ta Benin da sauransu. Wannan manyan manyan ayyuka da aka ci kenan, da kuma hanyar Maiduguri zuwa Kano. To akwai ayyuka dai barkatai wanda aka ce za a cikin wannan kasafin bana. To yanzu muna watan 3, amma har yanzu wannan budget din ba ma mai magananta.
Wato har yanzu dai shiru ake ji, wai mai kalangu ya faɗa rijiya.
Ƙwarai ku, ai to ai ba sai ka faɗa ba. To abin da ke faruwa kenan, domin mu ganin mu cewa ai Yanzu ma ba haka nan ba, yanzu akwai wata sabuwa, yanzu fatin ta ma faɗa ake yi, kai ka san da wannan.
Jam'iyyar ta
Jam'iyyar ta faɗa ake, sun kasa yin zaɓe, ana ta faɗa. Duk jihar da ka je APC, musamman nan arewa, da gamna da 'yan majalisarsa duk faɗa ake yi.
Injiniya Musa Idris kenan, shugaban jam'iyyar African People's Alliance a Kaduna, ke ba da albarkacin bakinsa kan batun da shafi harkar tsaro a Najeriya. Wani ƙwararren ɗan jarida a jihar Kaduna, Muhammad Garba, ya ci gaba da ƙarin haske ne kan batun da ya shafi jam'iyyar APC da kuma irin taron da ake ganin cewa jam'iyyar APC ta yi da kuma tsawaita wa'adi na shugabanninta da aka yi halin yanzu.
Shi kamar yadda ɗazu muka yi magana akan minimum wage ɗin nan, ka taɓa jin akwai wani ɗan majalisa ko ɗan siyasa da ya ce idan ya je ya shiga gwamnati zai taimaka a inganta ainihin albashi ko ainihin yanayin yadda ma'aikaci yake aiki? Tunda ai a ƙarƙashin waɗannan mutanen ko kuma zaɓaɓɓun su ne ma'aikatan za su yi aiki. Ai kaga ba wanda ya wannan magana, ni ban taɓa ji ba. Kenan kamar yadda wasu suke zargi, suna zuwa ne don saboda kowa ya je ya yagi kuɗin mai da aka tanada.
Amma wannan ba zargi ba ne?
Eh to, sai ka gaya min inda kuɗin Najeriya yake zuwa, daga ina ake samu a gudanar da ayyuka. Kuma ai kowa zuwa yake nemi nashi national cake din, amma zai fake da wani abu cewa yana ma mutane. Kun sha faɗi a rediyo da talabijin cewa akwai waɗanda suka yi alkawarin za su zo da kuɗaɗen da ake ba su su tuntuɓi mutane a san yadda za a kasafa, amma sun taɓa zuwa sun yi?
Ba su yi ba?
To in sun yi kasafi fa, musamman ga abin da aka bani, to ya kuke so a yi? Ina jin ni ban taɓa ji ba. Sannan shi gwamna misali ko gwamnoni, ai kamata yi ka yi bayanin daki-daki me kake kashewa. Ai dan an yi budget ba shi ba ne. To bayan an yi budget din, ya aka kashe kuɗin? Wa aka ba mu wancan abun? Waye yayi kaza? Waye yayi kaza? Ka sake zuwa ka gaya ma al'umma ga yadda aka yi wannan abubuwa. Ai kaga ba a yi. So ashe kenan kamar yadda ake zargin politics of popularity and ba maganan policy ba. Policy shine wani kuduri ka zo da shi, wani tattalin arziki kake so ka saita mutane a kai. Me za ka ma 'yan kasuwa? Ka taɓa tara 'yan kasuwa ka ce musu me suke so a musu? In za a yi hanya, shin hanyar za a yi zuwa kasuwa ne ko zuwa gidan wani wanda zai taimaki al'umma? Wayannan abubuwan shin haka ake yi, ko kuma a'a, bari in je a matsayin wakilin ku amma mu je mu yi ta kasafa kuɗi? Shi yasa ba mu san nawa ake biyan su albashi ba, ba mu san wasu allowances da ake badawa ba.
Kana ganin cewa 'yan Najeriya 'yan Najeriya sun damu da san cewa nawa ne ake biyan su albashi?
Da zargin cewa To in ma sun damu, ya za su yi?
Ba su da yanda za su yi?
Eh to, inda da yadda za su yi su ya su, ai kaga da sun yi wani abu, sun ko kafa kungiyoyi don saboda su tuhumi wa'annan, ko kuma a'a, su jingina da 'yan jarida. Ku 'yan jarida misali kuna zuwa ne ku tuntuɓi mutane daidai yadda ya kamata. In an ajiye mutanen Najeriya a nan gefen, aka ajiye shugabanni, yawan mutanen da kuke hira da su wanne ne ya fi yawa?
Akwai wani tambaya, akwai maganganu Akwai maganganu da kuma 'yan Najeriya suke na cewa su suna ganin cewa duk wanda aka aji, duk wanda zai fito takarar zaɓen 2019, su suna ganin har zuwa yanzu babu wanda zai kara da shugaban kasa Muhammadu Buhari, saboda suna ganin duk wanda ma suke cewa za su fito su nema wannan kujerar, ba wanda yake farin jinin shugaban kasa Muhammadu Buhari.
Baka bani ansa ba. Kar ka manta, shugaban kasa bai ce zai takarar ba fa.
Eh, bai ce ba. Amma abin da ai ina gaya ma abin da 'yan Najeriya suke cewa ne, suna ganin cewa babu wanda ma zai iya kare shugaban kasa Muhammadu Buhari.
Ok, to bari mu jira.
Misali, in har shugaban kasa Muhammadu Buhari ya amince zai fito takara a zaɓen 2019, shin ya kake kallon irin wayannan maganganu da mutane suke cewa babu wanda ma zai iya kara da shugaban kasa Muhammadu Buhari?
Yanzu jira za mu yi. Idan shugaban kasa ya ce zai yi takara, to shikenan sai mu Yana iya yiwuwa wannan tsarin su ne, suna jira su ga shin in ya ce zai yi, to sai su ɗauki wani mataki.
To mu je a misali ya ce zai amince.
In ya ce ba zai yi ba, sai su ɗau wani mataki.
Amma mu je a misalin ya amince, shin kana ganin akwai wanda zai iya kara da shugaban kasa Muhammadu Buhari?
A'a, ai mu ba A'a, mu shugaban kasa bari mu bari yayi magana tukun. Ko za a iya kare shi ko ba za a iya kare shi ba, wani abu ne Za ma mu kai 2019 a raye.
Amma kai da cewa za a iya kare shi? Misali, kai da cewa za a iya kare shi?
Kana so in ma PDP aiki ne?
Misali na ce, kana ganin cewa za a iya kada shi?
Eh. To kai barin jefa maka tambayan. Kafin ya ci zaɓe tsakaninsu da Jonathan, ka taɓa tunanin cewa zai ci zaɓe?
Muhammad Garba kenan, ƙwararren ɗan jarida a jihar Kaduna, ke faɗin albarkacin bakinsa kan waɗansu batutuwa suka shafi siyasar Najeriya. Comrade Adamu Jibrin mai kayan daɗi ya ce akwai batutuwa da dama da suka shafi maganar harkar ilimi da kuma tsaro, musamman dai irin har-haren da ake ganin cewa ana yawan kaiwa a waɗannan makarantu na kwana a Najeriya, musamman dai a arewa maso gabashin ƙasar nan.
Ya kamata ce idan kai gwamna ne na jam'iyya kaza kaza kaza, to wannan manufan wannan jam'iyyan ita ce manufarka. Da an samu bambanci, to kaga abubuwa ba zai taɓa daidai ba. Kusan kai bibiyan dukkan gwamnoninmu, kowa na da ajandar shi, ba ajandan jam'iyya.
Wato sun sauka daga kan sun sauka daga kan maudu'in jam'iyyar APC.
Sun Ka je kai bincike ka gani, baba gida, ita maudu'in jam'iyyar APC tun da Muhammadu shugaban kasa Muhammadu Buhari ya zo, ya yi magana da yaƙin cin hanci da rashawa, ya yi magana da kawo maganar tsaro da farfaɗo tattalin arziki, malam baban gida. To yanzu a misali duka gwamnoninmu, gwamna kaza na faɗa da sanacin shi, akwai kuma abin da shi shugaban kasa yake so yi, sai ga shugaban duka ba shi suke ba jihohinsu, kun bar shi a can. In kuma kana tunanin Buhari ne zai iya gyara Najeriya, to kai a matsayin kan Najeriya me za ka iya yi kai da kake ji haka? So wato abin da lauje cikin naɗi, ana yi tafiya kuma a yi tafiya sau uku baya zuwa yi sau bakwai ba an dawo ba. To ga dai shi abin da ya fara yau.
Comrade, akan wannan magana da kai, a iya cewa kenan 'yan Najeriya sun ga illar sak kenan.
Eh to, yanzu ai kusan gargaɗi ne ga mutanen Najeriya. Tun da yanzu bari in ba ƙaramin misali. Ai in kai bincike, akwai sanatan da an zaɓe shi ya shekaru 3 bai koma garinsa ba, sai yanzu yake so ya koma musu saboda ya ga zaɓe. To kaga illar sak. Kuma ga ta biyu, mun fito kwanmu da kwakwatan mun sayi kati mun ba mu dattijan nan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Suka zo suka ce mana in fa ba a yi su ba, shi ba zai ji daɗin aiki ba. To wanda daɗin aiki ji yanzu an kai abubuwa. Yanzu ka duba Ibrahim Magu, har yanzu ya kasa zama asalin chairman na Shugaba, har yanzu yana kan riƙon ƙwarya ne.
Shugaba.
Kuma akwai abubuwan duk kuɗin da ka kama fa, ka kama mutanen ba kai saka ce masu ɓarawo ba, sai su kai ka kotu, kana tuhuman su ne. To za a iya yi wannan shari'a na shekara 100, amma in aka ware wasu kotu ake ce musu special court.
Kotuna na musamman.
Shi shari'a layi ake bi. Idan ka kawo shari'an ka kotu kaza, ba ana zuwa da dora ka ba ne, sai ka bi sahu kai ma. To sai ga alƙali ɗaya yana da shari'a kusan 200. To ya shari'a zo har talaka sai ya manta. To amma wayannan kotu na musamman da shugaban ƙasa yake so in aka yi yau, ana kama wannan za a sa shugaba da hukunci, kuɗi ya dawo. Amma muna nan mun tara kuɗi, kuɗi kuma za ka tara ba kai saka taɓa shi ba, kuɗin suna nan ba abin da ra'ayi da su.
Suna ta numfashi kawai.
A suna ta numfashi, tunda ai kotu bata yadda maka cewa wane da ka kama ɓarawo ne, kana zuwa kashe kuɗin sace ɓarawo ne, kuɗin sa ne.
Comrade Jibrin Adamu mai kayan daɗi kenan ke tofa albarkacin bakinsa tare da yin nazari kan batu da suka shafi harkar tsaro da kuma ilimi a Najeriya. Wani mai sharhi kan harkokin da suka shafi siyasa, Malam Abdulaziz Mai Turaka Katsina, ya faɗi albarkacin bakinsa ne kan batun da suka shafi maganar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da irin matakan da ake ɗauka kan sha'anin tsaro a halin yanzu, wanda ya ce 'yan Najeriya kawo yanzu sa iya cewa san barka domin sun ga sauye-sauye da dama.
A mulkin Buhari ne talakan Najeriya a zahiri a buɗe ya fahimci cewa ashe baya iba kuɗin nan, ashe akwai masu irin wannan tiriliyan kuɗin a ɓoye a aje. A mulkin Buhari ne duk ake ɗebo kuɗaɗen da ake tarawa nan ƙasar wanda suke hannun mutum ƙwara guda tak. Ina tabbatar maka talaka ya san Muhammadu Buhari zai kai Najeriya turbar daidai, sai an waye gari ka zanna lafiya, ka gane inda tsaro yake, kowa ya san 'yancin kanshi, siyasa ta koma siyasa wacce za a yi ta ba tare da an koma baya ba ta yadda ake yin ƙaryar makamai, ko a je a sai wani abu, ko ka ɗauki issue lokacin su Obasanjo da aka yi ƙaryar NEPA a kwashe kuɗin mutane aka ce aka yi siyasa. A yanzu ko ana yi maka magana turba gyara tsarin da za a yi, a yi zaɓe a halinka ya kai ka, a wayi gari talaka na ganin mulkin da ake kai tsaye, ka te kasuwanni, za ka iya shiga Kano, za ka zo Kaduna, za ka te Abuja, za ka te garuruwa, ka te ka ci kasuwa yadda kake so ba tare da raɗaɗi ba, ko akwai tunanin tashin bam ko ana zargin kashe kanku da kanku. Manufan mu ɗaya ce, sakacin mulki da aka samu ba yanzu babu shi.
To ko me Turaka zai ce kan abin da wasu daga cikin 'yan Najeriya suke cewa na mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kamar akwai wasu keɓaɓɓun mutane ne kawai suke jin daɗin wannan mulki nashi? Misali, akwai waɗanda aka tallata wannan jam'iyyar da su tun Buhari bai da komai har Allah ya kawo shi wannan lokaci, amma ana ga wasu suna cewa an yi watsi da su, Buhari ya ɗauko wasu sabbin fuska a cikin gwamnatinsa.
Yau nawa gare tun bai da komai, yanzu nawa gare shi? Ai mutane ba su gane ba. Mulkin Buhari, in kai tunanin za ya baka kuɗi, kama ka da kanka ne. Kai wake ɗaukar ka sai katin kuɗin ka tura mai don ya ci zaɓe, kuma ya baka kuɗin jari ka sa, koko kana tunanin wani abu ka tura.
Su wanda suka tura kuɗin, kana ganin sun gasa kayya?
Don me? Don an ganta. Ai mafi yawa duk 'yan kasuwa ne, kanan mata gare su shiga. Ka je checkpoint kaɗai ya ishe ka musiwa. Kahin ka ɗauki mota daga nan ka te Katsina, ka zo Kaduna kaɗai bala'i ne. Ka isa ma Zariya sai kai awa 4, saboda bincike ba a yi da kuwa ba. Amma yanzu ƙasar nan an waye gari talakan da ya tilla wannan kuɗin yana ganin bambancin kasuwancin shi ya ci gaba. Abin da ke faruwa shi ne, Ɗan siyasa wanda ke sana'ar siyasa ya yi ka sanin mulkin Muhammadu Buhari ba zai samu kuɗi ba, saboda dama ai mu abin da ya ba mu dariya, muka sa ido mai kallon kokowa mu ga yadda za ta ƙare. Mutane da yawa ai suka ɗauka cewa Muhammadu Buhari ma zai anshi Najeriya, ya sako kuɗi a ci ko ya rama maka sakayyar da kai kamar kawala ka ne. Tsarin yadda yake daidai, talaka ya kamata ya gane cewa siyasar Najeriya ga Muhammadu Buhari gyara zo yi.
Amma wasu
wanda a tsarin ma cewa yake bai ana cewa zo yi, ƙasar ta yadda, duniya ta amince shi zai gyara ƙasar nan.
Mai Turaka, me kuma za ka ƙara cewa akan ƙasar shekara 3 shugaban ƙasa Muhammadu Buhari? Ana ganin kamar abin da ya shafi raya ƙasa wanda talaka zai gani, ido ya gani, kafa ta taka, hannu ya taɓa. Ana ganin kamar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai komai ba a nan arewa, sakamakon kamar can 'yan yankin kudu su suka fi moriyan wannan gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ko me Mai Turaka zai ce kan masu
Shi ɗan arewa da ke wannan magana, na gaya maka goyi aka zo da shi.
A goye kuma?
Eh, matsalar kuɗi ce. Ba ku gane ɗan arewa da aka yawa aka sa cibin shi da tukunya, abinda ake ma cibi tukunya, dan ka gane kai ɗan jarida, tukunya ake sawa a saka a ɗaure, sai a yi rami, sai a rihi. To in cibin kana cikin wannan ƙasai, imanin kana ƙara yin ƙarfi a zahiri. Amma mutumin da aka runguma aka tafi da shi ƙasar waje ko Amerika, aka yanke cibin shi aka ba karnuka suka cinye.
Malam Abdulaziz Mai Turaka Katsina kenan ke yaba wa irin gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da irin matakan da take ɗauka tabbatar da cewa abubuwa suna tafiya da ya kamata. Sai wasiƙu masu kallo tare da saurare. Babangida Bangis, gare ka.
Sakonmu na farko ya fito daga Abdullatif Ibn Hamza, inda yake cewa a daidai wannan lokaci ina tare da iyayen ɗaliban matan gari Dapchi wanda aka sace domin cimma burin siyasa. Allah ya kwato muku 'ya'yanku. Sako daga Abdullatif Ibn Hamza, Madara Jackson, Unguwar Rogo, Jos, Najeriya. Shafale Kefi, jihar Nasarawa, shigowa da wata karatu inda yake cewa gaskiya duk wanda ya tuna bara bai ji daɗin bana ba. Shugabannin Najeriya ya kamata ku sani fa mulki na Allah ne, yana ba wanda ya so kuma ya hana wanda ya so. Sako daga Shafale Magaji Danya Musa na jihar Nasarawa na Hajiya Gimbiya Amina mai zinariya. Huda Awal shigowa inda yake cewa yau dai kira zan yi ga gwamnatin ƙasa ta Najeriya da su tallafawa harkokin lafiya, duba da asibitocin Najeriya sun shiga wani hali, ba sa iya jinyan talaka sakamakon rashin kula da gwamnati. Awal Hudu cikin garin Bukur, ƙaramar hukumar Jos ta Kudin jihar Plateau, Najeriya. Nyanya Salmanu Nyanya Salmanu shigowa inda yake cewa siyasa rigar 'yanci, tsawaita shugabancin shugabannin jam'iyyar mu daga sama har zuwa ƙasa, to muna fatan ya zama alheri a ƙasar mu Najeriya. Daga Salmanin Yanya, Abuja, Najeriya. Adam Islam shigowa inda yake cewa 'yan Jos da Bakur dai suna cikin rashin walwala sakamakon dakatar da aikin keke napep da gwamnatin jihar Plateau ta yi, kuma hakan ya kawo rashin zuwan yara da yawa makaranta. Sai ya ƙara da ajiyar zuciya ce muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi, amin summa amin. Don Allah ina so na yi kira ga gwamnatin jihar mu ta Kebbi da ta yi wa Allah ta yi adalci wajen zaɓen fidda gwani na 'yan takara, a bar wanda jama'a suka zaɓa. Sako daga Shekare Gwandu. Shi ko na anga Ahmad TJ cewa ina so yin tsokaci zuwa ga fadar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma majalisar mu ta ƙasa da su yi gaggawan sa baki kan al'amarin da ya taso tsakanin hukumar VIO da masu Daidaita Sahu keke napep kafin lamarin ya tunzura ya fi ƙarfin hankalin mutum. Sako daga na anga Ahmad na Habiba baban Habiba. Bai sako na gaba cewa yi ku gawa 'yan Rufa'i ya tuna da mutanen Nasarawan Kaduna, ba hanya, ba ruwa da sauransu. Shi ko Usman Sa'id Hassan daga unguwar Rimi Jos shigowa ya yi da tsokacinsa inda yake cewa yau tsokacina ya tafi kai tsaye ne kan batun yajin aikin da masu aiki da mashin wanda aka fi sani da keke napep a garin Jos suka yi yau. Lallai wannan batu bai ma mazauna garin Jos daɗi ba, wato talakawa, saboda ya jawo rashin walwala da kunci a cikin garin namu. Sako daga Usman Sa'id Hassan daga unguwar Rimi Jos, Najeriya. Masu kallon da sauraro, ku ci gaba da aiko da sakonninku a wannan shafi namu na Facebook, Turbar Demokuraɗiyya Liberty TV. Yayin aiko da sako a faɗa suna da cikakken adireshi, a aiko da takaitattun saƙonni wanda za mu karanta ba masu karanta mu ba, a kuma kauce wa barin zance.
Wasiƙun masu kallo tare da saurare kenan Babangida Bangis aga ya gama karantowa. Sai wasiƙar Malam Tinau. Ashir Sani Bazanga, gare ka.
To Malam Tanau ya ce, da ba duk mutuwa ba, to lallai talaka da sai ya ce shi dai an kware shi. Eh, lokaci ne, kuma sannan a hankali gaskiya za ta yi halinta. Malam Tanau ya ce yanzu al'amarin nan Abubuwan nan sun caɗe ma kuma sun cuɗe ma talaka a ƙasan nan. Hakan nan take. Ku zauna, kuma in kun zauna ku duba, kamar ba jiya ba ne ake magana da masu gardandami ƙarƙashin duwatsun nan, suka ce su dai kam sun aminta a karɓe duk matsayin ƙananan hukumomin nan ya koma hannun asalin ita hukuma ta ƙasa, don ita ce tabbas. Amma sun tura kamar yadda kundin tsarin mulki ya nuna masu, a je a zauna a wajen jihohi masu gardandamin su, su ma su duba, kuma a samu kashi mafi rinjaye sama da 25 ya zamanto shine tabbas. Amma ina, kafin ai haka tuni zance ya cuɗe mana, in ji fa Malam Tunau. Da suka zo su ai ba sa wannan, kun san ajihun masu rubutu da jajjayen birika suke, musamman ma 'ya'yan yankin manoma makiyayan nan. Su dai kam ko shakka babu masu rubutu da jajjayen birika na jihohin yankin manoma makiyaya sun hana zaman. Akasarinsu babu wanda ya kira don talakawa su tsoma baki i koko a'a, sai dai kurin suka zartar da hukunci, suka bayar, suka ce su shi ke nan ba sa so, ba su buƙata, kuma burinsu shine yanzu a bar dai ƙananan hukumomi yadda suke ƙarƙashin mutanen can, su jefa su aljihun mala, su yi abin da suka ga dama, dama dai suke hidimar. Malam Tanau ya ce al'amari ya caɓe ma talaka a wannan karnin. To sai dai kuma in ji Malam Tanau, ba nan take ba. A yanzu idan kun duba, shaura kwana nawa ne? Ai talakawa su ma za su yi nasu. Ai 2019 saura kaɗan ne za a gane hukuncin ƙarshe, dariyar ƙarshe ta mawane ne, tun da dai mugunta ya dame mu kuma kuna ganin kun cuce mu. To Malam Tanau ya ce talakawa su ma suna nan za su rama. Matukar za ku dawo don neman ƙuri'a, ai ba a ba ku kujera lokacin ku. 2019 ita ce hujja, ita ce tabbas. Kuma ƙananan hukumomi su shiga aljihun naku ku yadda kuke so. Wanda ka mun ji ana zargin shugabannin ƙananan hukumomi ne wai da cin rashawa da hanci. To su gwamnoni su kuma su wane ne? Wannan shine zancen a duba. Amma dai al'amarin nan, in ji Malam Tunau, a jira saura kwana kaɗan ne.
Wasikar Malam Tanau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. Da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokuraɗiyya ya zo ƙarshe, ni Ɗahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya sake haɗa mu.